Ga ta kaina. Babi na 66. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina ƙoƙarin magana na hango yara sun kewaye wata mata tana ta raba musu alewa. Suna ta murna suna tsalle. Haka kawai sai na ji ina son ganin fuskar matar. Tana juyowa na ga mahaifiyata ce, fuskar ta ɗauke da murmushi. Tana ta raba wa yara alewa suna ƙara ciccilowa. Suna tsallen murna. Wani irin miƙewa na yi na fara ƙoƙarin isa wajenta. Cikin tsananin murna ina "Umma", sai dai tafiya kawai nake, na kasa isa wajenta. Har ta gama raba alewar nan na ga ta nufi wajen wata mata da ke kwance ƙasa kamar matacciya. Tana zuwa wajenta na ga ta ijiye kwanon abinci a gabanta. Matar kuwa ta miƙe da sauri ta hau ci tana yi wa mahaifiyata godiya. Tana gama ci ta miƙe. Tana mahaifiyata ta ceto ta, ta gode. Ta fara tafiya kamar ba ita ce a kwance kamar matacciya ba. Ni kuwa sai ƙwala mata kira nake, amma bata kalle ni ba. Sai ƙoƙari nake na isa wajenta. Bubbuga filon da nake kai da sunana da Nasir ya kira ya sa na buɗe idona. "Tashi, kin san babu kyau bacci a war haka. Gashi kuma an kusa shan ruwa." Ban ma iya motsawa na dawo cikin hankalina ba, sai da na gama ƙarewa gidana kallo na tabbatar da mafarki nake ashe. Rabon da na ga mahaifiyata a mafarki har na manta. Mai ma'anar mafarkin da na yi da mahaifiyata? Sosai mafarkin ya tsaya min a wuya. Ina tuno yadda mahaifiyata ke ta sadaka, yara na murna da abinci da ta bawa wata da ke kwance kamar matacciya. Daga ci ta miƙe. Da ƙyar na iya shan kunu da na sha ruwa saboda tunani. A ƙarshe da na kasa haƙuri na gaya wa Nasir mafarkin da na yi. Na ce ko ya san fassarar mafarkin. Murmushi kawai ya min, ya ce mafarki ne kawai, kar na damu kaina. Ban dai iya cire mafarkin a raina ba a ranar. Wajen 11 bacci ya ƙara kwasata, na ƙara irin mafarkin sak. Kai wasa-wasa sai gani na yi mafarki a jere cikin kwana 3. Ana kwana 3 na ji mahaifiyata na cewa yaran, sadaka maganin masifa. Kalmar nan haka na haddace shi a kaina har na tashi. Abinda ban gane ba, ko mahaifiyata ƙara tuna min take da na dage da sadaka? To na ga ina yin sadakan nan. Haka mafarkin ya tsaya min a raina. Na hau yi wa yara sadakan alewa ina rabawa, ina cewa ku yi wa ‘yata addu'a, Allah ya bata lafiya. Take kuwa za su hau tsalle-tsalle suna yi wa Zahira addu'a cikin murnar alewar da na ba su. Ban kawo komai ba. Kwatsam ina zaune Yadiko ta shigo duba Zahira. Dan takan ɗan duba ta akai-akai. Maƙociyar arziki ce ita ma, bana manta ta a rayuwata. Muna cikin hirar sama-sama, kwatsam na tsinci kaina da mata tambaya. Ni kam akwai tsohuwa a unguwar nan haka da kike tunanin tana buƙatar taimako haka? Kai akwai sosai ma, ai suna da yawa. Amma akwai wata matar Malam Amina. Ni ma zuwa na yi na tarar da ita a unguwar nan, a can ƙasan layi take. Mijinta shekara 10 kenan da rasuwa, bata taɓa haihuwa ba har ta tsufa. Mace ce mai addini da tsoron Allah, kamar yadda na samu labari. Rasuwar mijinta ya sa ta ɗan siyar da gidan take juya kuɗin da ta kama haya. To shine wasu azzaluman 'yan fashi suka durar mata suka ƙwace komai a hannunta. Shine fa ta hau bara tana samun na abinci. Shekara 2 da suka wuce mota ta buge ta. Shine ta daina fita baran saboda ciwon ƙafa da take fama da shi. A haka mai gidan hayan da yake yana ɗan tausayi ya bar mata ɗaki ɗaya a gidan. Waɗanda suka san halin da take ciki sukan ɗan taimaka mata. Ko ni in na samu sarari ina mata aiken abinci. Sosai na ji hankalina ya yi wajen matar da na ji sunan mahaifiyata gare ta. Ban dai nuna wa Yadiko komai ba. Na ce ta min kwatancen gidan, tana min kuwa na gane. A haka muka ɗan ƙara taɓa hira ta tafi. Washe gari kuwa da sassafe na shirya abinci a kula. Na ɗibi ɗanyen abincinmu na ɗauko zannuwa na guda biyu. Duk da ni ma ba ni da sutura na haɗa da sabulu na nufi gidan matar kamar yadda aka kwatanta min. Da na isa gidan ina ta sallama ba a amsa ba. Hakan ne ya sa na shiga ɗakin da na gani a buɗe. A kwance na tarar da ita ta yi kashi ma a jikinta. Ga ƙafarta a kumbure kamar rashin kuɗi ya sa bata iya kai kanta asibiti ba. Sosai na ji tsigar jikina ya tashi. Na ijiye kayayyakin hannuna na isa wajenta. Ina sannu mama. Da ido ta rinƙa bi na, ban ce mata komai ba. Na ɗaga ta na fita waje. Tausayinta na bala'in rufe ni. Da ƙyar na samo ruwa na wanke mata jikinta ba tare da na yi ƙyanƙyaminta ba. Na duba tsummokaran kayanta na ga duk ta ɓata su da kashi da fitsari.
Hakan ne yasa na ɗauko zanina da na zo da su na ɗaura mata ɗaya. Sosai na ji kamar ita ce matar da nake ganin mahaifiyata na taimakawa. Akwai dalilin da yasa nake mafarki da mahaifiyata. Ƙila matar nan ke buƙatar taimako. Yadda take kallo na, hawaye na ziraro mata, yasa na ɗauko kular abincin da na zo da shi. Sai dai ina isa wajenta, jikina na ta rawa. Ta fizge abincin, rashin ƙarfi yasa ta kasa buɗewa. Ni kuwa hawayen tausayinta ya zubo min. Na buɗe mata, jiki na rawa kuwa ta hau ci da sauri da sauri. Tuna ni ma halin da na tsinci kaina a ciki kwanakin baya na azabar yunwa yasa na hau kuka. Sai da ta ci na bata ruwa ta sha, ta fashe da kuka. Tana, "Baiwar Allah, daga ina? Ya aka yi kika san ina buƙatar taimako? Yanda kika ciyar da ni, kika shayar da ni. Rabbi ya faranta miki, ya biya maki buƙatunki na alheri. Na fi sati rabona da abinci. Bana iya tashi idan kashi ya matse ni ko fitsari, sai dai na yi daga kwance sabida ciwon ƙafa. Bani da kowa sai Allah, bani da ɗa, bani da jika. Ban san daɗin haihuwa ba, ballantana na samu mai taimaka min. Na gode yarinya, Allah ya faranta miki." "Amin mama, ni ma bani da uwa, bani da uba. Da fatan zaki zama mahaifiyata." Kalmar nan ne ya saka ta kuka ta hau shi min albarka. Ni ma daɗin kalmar albarkar da take saka min ya saka ni kuka. Tuni na tattaro zannuwanta da ta ɓata na wanke mata su, na gyara ɗaki ɗayan. Ina kallo ta ɗaga hannunta tana gode wa Allah. Daga addu'o'in da take na san mace ce mai ilimi da baiwa. Sai dai jarabta da Allah ya mata. Hakan ne kuwa ya sa na sha alwashin faranta mata har tsawon rayuwata. Sau uku na koma gidan Nasir, bai tambaye ni ina na je ba. Nadiya na gama girkin dare na ƙara zubawa a kula, na saka hijabi na, na ce wa Minal ta zo mu je ta ga gidan. A taƙaice tun daga ranar na ɗauke mata cin safe, rana, dare. Nakan je wajenta mu yi hira sosai, nake jin ta kamar mahaifiyata. Ko ban samu zuwa ba, nakan sa yarana su je gidanta su ɗan mata gyare-gyare su dawo. Kuma wani ikon Allah ban ƙara mafarki da mahaifiyata. Sabon da na yi da Inna Amina ya sa na fara sakin jiki da ita, ina ba ta labarin kaina, har na Zahira da halin da take ciki. Sosai hankalinta ya tashi, ta ce na kawo mata Zahira ta gani. Washe gari da yamma na goya Zahira muka je. Sosai ta kaɗu da ganin Zahira. Ta ce min za ta taimaka min insha Allahu akan Zahira. Allah ya bata wannan ilimin ita da marigayi mijinta. Ko kaɗan maganar ta bata shige ni ba, lura da mace ce ita, kuma manyan malamai sun yi iya ƙoƙarinsu, ba su iya warkar da Zahira ba. Abubuwa ta lissafo min akan na siyo mata, har da su ruwan zamzam, jan miski, ganyen magarya. Wasu abubuwan na manta su, na dai siyo mata ne kawai ba don na yarda ba. A haka ta ce na rinƙa kawo mata Zahiran tana mata addu'o'i. Ban ƙi ta tata ba, don ban san baiwar da Allah ya mata ba. Na kuma ga tabbas tana da ilimin. Da kaina na yi wa Zahira alwala, ita ma ta yo alwalar a jikinta. Sai da ta samo kasko ta zuba wani turare da ta haɗa. A farkon ranar da ta yi wa Zahira turaren, a ranar na ga tashin hankali. Don sosai Zahira ta rinƙa ihu tana muryar kala-kala, tana rantsuwar kashe Inna Amina. Yaruka da take yi kala-kala sun fi kala 20. Yanda take kokawa da Inna Amina sabida tana watsa mata ruwan zamzam da ta kwana tana addu'a a kai ya sa na bazama na nemo maza suka rirriƙe ta, amma a banza haka ta watsar da su. Sosai muryar ta ya dawo na maza. Na tsorata da na ga yanda Inna Amina ta ba da himma wajen turaren. A taƙaice sai gashi aljanun da aka tura wa Zahira suna magana, wajen su bakwai a jikinta, maza da mace ɗaya, kuma arnaye. Yanda Inna Amina ke ƙona su da ayoyin Allah, ta ɗaura manyan yatsunta guda biyu, yasa suka hau cewa za su fita kar ta ƙona su, aiko su aka yi. Take Inna Amina ta ce waye ya aiko su? Suka ce shugabansu ne ya aiko su. Ta ce waye? Suka kira sunansa. Inna Amina kuwa ta ci gaba da gana musu azaba, suna zuba yaruka. Haka muka kwashi kwana 7 Inna Amina na fama da Zahira, ko bacci ba ma yi. Don gidanta muka koma gaba ɗaya. Tunda muke zuwa wajen masu ruƙiyya, ban taɓa ganin wanda ya haukata Zahira haka ba sai Inna Amina. A kwana na 8 Zahira ta hau amaye-amaye har da gashi, haka ta rinƙa amayo shi. Inna Amina kuwa ta ci gaba da zabga turare da ta haɗa. Sai gashi Zahira na muryoyi kala-kala.
Akan zata fita a yau su koma wajen waɗanda suka turo su. Inna Amina da ƙyar ta tsagaita tace, sun yi alƙawarin fita? Suka ce eh. Tace, ta ina za su fita? Suka ce ta baki. A take kuwa na ga Zahira ta hau atishawa ba ƙaƙƙautawa. Can ta saki ƙara, na ga idonta na ta fitowa waje da ya saka hankalinmu tashi gaba ɗaya. Inna Amina kuwa ta yi saurin cewa, kar ka fita ta idonta, zan ƙona ka. Sai dai ina aikin gama ya gama. Sai da ya ga ya fita ta idon Zahiran da har yau idan ka ƙura mata ido zaka ga idonta ɗaya ya ɗan fi ɗaya girma. Kamar a mafarki Zahira ta zube a ƙasa. Halittar jikinta ya hau canzawa. Idonta na komawa ciki, jikinta na cikowa. Alhamdulillahi, sadaka maganin masifa. Haka na ƙura wa 'yata ido ina ganin yadda jikinta ke ɓari tana cikowa a hankali. Idonta da ke warwaje na komawa ciki. Na kasa gasgata abin da nake gani, har matsa hannuna na yi wai don na tabbatar da irin mafarkan da na saba yi ba ne nake yi akan Zahira ta warke ta dawo yanda take. Amma da alama kam ba mafarki nake yi ba. Kabbarar da Nasir ke ta yi a durƙushe gaban Zahiran da jikinta ya bar ɓari sosai 'yata ta dawo yanda take. Sai dai rama da idonta da na ga ba haka yake ba. Ya dai koma ciki sosai. Sai dai tuwon idonta da ke warwaje. Ko iya haka ta tsaya alhamdulillahi. Ban san ma hawaye nake ba sai da na ga Nasir ya ɗago Zahira da idonta ke rufe, jikinta a mace, ƙirjinta sai sama da ƙasa yake. Tana maida numfashin wahalar da ta sha. Na'ima, kin ga Zahira ta dawo daidai? Zahira ta samu lafiya Na'ima. Ki taɓa ni, na tabbata ba mafarki nake ba. Nasir ya ce yana ɗago Zahira daga jikinta. Ba shi da ƙarfi sosai, har lokacin idonta a rufe yake. Na kasa yarda da duk wuyan nan da na sha. Ashe mai mana magani na kusa da mu. Duk uban kuɗin da muka kashe, ashe Inna Amina ce za ta zama silar warkewar Zahira. Ban taɓa tunanin ko turaren da aka mata sun bar jikinta za ta maida jikinta yanda take har ta koma siffar mutane kamar yadda take da ƙirjinta ya ciko, gashinta ya dawo, komai nata ya dawo. In ka ɗauke ramar da ta yi da baya rasa nasaba da abincin da bata iya ci. Amma ta dawo Zahirarta alhamdulillahi. Wajensu na ƙarasa na durƙusa tare da riƙo hannayen Zahira. Na ɗaga ta tare da fashewa da kuka. Ina gode wa Allah dan na fidda rai samun sauƙinta. Gani nake kamar mafarki nake. Bayan shekara ɗaya da watanni, Zahira a ƙarshe ta warke ba tare da mun kashe ko sisi ba. A hankali ta buɗe idonta tana, zan sha ruwa Umma, kaina ciwo yake. Da sauri na miƙe na fara ƙoƙarin nufar randar ruwan Inna Amina dan na ɗebo mata ruwa. Inna Amina ta dakatar da ni tare da miƙa min wani kofi da ta cika da ruwan zamzam mai ɗauke da addu'o'i, ta ce na bata ta sha. Da sauri na karɓa na ba wa Zahiran, ta kuwa shanye gaba ɗaya. Nasir kuwa ya je ya zube a gaban Inna Amina ya hau mata godiya kamar zai kwanta. Rabon da na ga Nasir cikin farin ciki haka har na manta. Ni ma wajen Inna Amina na ƙarasa na hau mata godiya. Ina ba zan manta ki ba a rayuwata, kin share mana hawayenmu bayan mun fidda ran samun sauƙi. Allah ya saka miki da Aljannatul Firdausi. Insha Allahu zan iya ƙoƙarina don na faranta miki. Kin zama uwa a gare ni. Ni ma kin zama mahaifiyata daga yau. Ki ɗauke ni tamkar ɗan cikinki da kika haifa. Mama, mun sha wuya nema wa Zahira magani. Ashe ke ce zaki zama silar warkewarta. Mama, ki ɗauke mu tamkar ƴaƴanki, Zahira kuma jikarki. Nasir ya ce. Inna Amina kuwa ta fashe da mugun kukan da ya ɗaga mata hankali. Mu ma ya ɗaga mana hankali. Hankalinmu a tashe muka hau tambayar ta abin da ya saka ta kukan. Da ƙyar ta tsagaita kukan da take. Tana daɗi nake ji da kuka kira ni da kalmar mama. Ashe haka ake jin daɗi idan an kira mutum da wannan kalmar? Ba a taɓa kira na da kalmar mama ba don ban taɓa haihuwa ba. Ballantana na san daɗinta. Ko iya wannan matsayin kawai kuka bani, kuka kira ni da sunan mahaifiyarku, kun gama min komai ƴaƴana. Ban rasa komai ba a lokacin ƙuruciyata ba, sai rashin haihuwa da Allah ya jarabce ni da shi. Nakan ji ina ma ko marar lafiya Allah ya bani a matsayin ɗa a gare ni. Amma na san ƙila haihuwar ba alheri ba ne a gare ni. Amma a yau matsayin da kuka bani ya sa na ji tamkar Allah ne ya amsa min addu'ata. Ya bani ku a daidai lokacin da nake buƙatar mai kula da ni, mai tsayawa a kaina idan na koma ga Allah. Alhamdulillah ya Allah.
Sosai na fashe da kukan tausayin Inna Amina. Wato a rayuwa kowa da irin jarabawarsa. Wani gudun haihuwar yake, wani kuma nema yake ido rufe. Haihuwa ma arziki ce. To masu sauraro.